Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba dai a cikin wannan shiri na Ba Maraya Sai Rago, muna kawo muku daɗaɗɗen sana'o'i kama daga waɗanda Malam Bahaushe ya gaji su tun tale-tale, ko kuma waɗanda zamani ya kawo su, ko kuma waɗanda ma suka yi kutse cikin al'amarin Malam Bahaushe, suka zama masa jiki, suka zama masa sana'a wacce yake ji da ita kuma ya dogara da ita. A yau za mu kawo muku sana'ar kafintanci. Kafintoci su ma sana'a ce da daɗaɗɗiyar sana'a, amma ba sana'a ce wacce take ta gado ga Malam Bahaushe ba. A harkar kafinta ta samar da abubuwa da dama ga Malam Bahaushe, ta samar masa da kwanciyar hankali, ta samar masa da nishaɗi, ta samar masa da abubuwa da dama, kuma sana'a ce wacce dogara da ita yake gudanar da rayuwarsa kamar yadda ya kamata ɗan adam ya gudanar da rayuwarsa a cikin sana'a. Kamar yadda yake, ita wannan sana'a ta kafintoci tana da rabe-rabe masu tarin yawa, kuma ita ma sana'a ce wacce idan mutane suka al'umma suka ɗauke ta, tana ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasa, don tana da fannoni da dama da kuma mutane, al'umma, ɗimbin al'umma wanda suke cin abinci a cikinta, kama daga masu yin siye da siyarwa na harkokin katako ɗin, waɗanda suke yi oda, waɗanda suke siyan ɗaiɗai, waɗanda suke yin benci, tebura, rufi, ga su nan dai da dama da dama, waɗanda ba a turanci ake cewa, wasu suna cewa carpenters, wasu suna cewa furnitures. To mu mun ɗauki sana'ar ne ɗungurungun ɗinta, za mu kawo muku mu nuna muku yadda ake gudanar da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu ku ji yadda muka zanta da mutanen da suke gudanar da wannan sana'a, kuma da abin da suka ce da kuma yadda suke kallon sana'a. Saboda haka mu sha kallo lafiya.
To, salamu alaikum. Sunana Ahmad Dabo Sharaɗa. Ya na kai wajen shekara 40 na yin wannan sana'a. Na fara tun daga kasuwar Kurmi har zuwa Faransu Road, har zuwa Ƙofar Ruwa, har zuwa nan Goron Dutse da muke ciki, Lale Sinima a halin yanzu. A lokacin da muka zo muka samu wannan guri, magana ta gaskiya, lokacin ba mutane da yawa. Domin waɗanda suke da rumfunan ma ba su fice mutum 10 ba. Akwai wani, ba na manta, akwai wani ma'aikaci na sai ankarca, shine wanda ya fara ba da hayar gurin, ya fara ba da shago ɗaya zuwa biyu. Kuma akwai wani bawan Allah wanda yake Shafi, wani bai rabe, wanda a lokacin shi ya kafa. Saboda haka lokacin da muka zo gurin baya da yawa, magana ta gaskiya. Daga nan muka ga cewar to tunda Allah ya sa har mun zo mun riski gurin, ya kamata mu ga wane irin gwagwarmaya ya kamata a fuskanta a gurin. Domin ba na manta lokacin ba za kamar yadda na faɗa bai fice rumfa 10 ba a gurin. Daga wannan lokaci muka dinga ƙoƙarin mu ko muna ɗiban yara muna rainan su, muna ƙoƙarin ɗiban yara muna rainan su. Yaran da muka raina kuma muke sake ba su damar leburanci da sauransu, wanda su ma suka iya har ya zama suna yin nasu kayan, su ma muna siyar musu. To da haka muke ƙara yawa. Ni ina ni kaɗai na koyar da mutum biyar, mutum biyar ɗin su ma sun zama masu jari. Saboda haka har muka kai yau duk wanda muka samu dama mu ƙara masa rumfa, mu nemi wata rumfa shi ma a bashi. Yanzu har mun kai ga akalla muna da mutum akalla a nan ya kai 5,000 ko fiye da 5,000, wanda kuma muna da rumfuna akalla yanzu a nan gidan sun kai kamar rumfa wajen 200, maimakon muna da rumfar da muka tarar da gurin a ba bai fice 10 ba. To wannan gaskiya irin ɗaya daga cikin tarihin da muka da su a irin abubuwan da muka samu kanmu ke, domin a wancan lokaci gaskiya ma Yarbawa ne da Nyamurai. Saboda haka lokacin da muka zo muka dinga jawo 'yan uwanmu Hausa, muna nuna musu cewa su fita daga zama a lunguna su fito titi. To Allah yake dinga ba mu nasara har mutanen suka dinga fitowa suna zuwa, muna ƙara musu hikimomi da dabaru har suka ji daɗin abin. Saboda haka yanzu alhamdulillah, gaskiyar magana kusan duk Najeriya babu guri kamar gurin nan namu. In dai magana ce ta furniture, tun daga kan matasa zuwa kan wani ƙwarewa aiki kowane iri ne, ba inda ya fi Lale Sinima a halin yanzu, magana gaskiya, duk Najeriya. Domin wanda duk suke yawo suke zuwa jihohi da sauran duk suna ganin abubuwa suna faɗa mana. Saboda haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Gaskiya muna da ƙwararrun kafintoci masu yawan gaske fiye da duk inda ma ba a zato, domin kowane fanni muna da shi. Akwai wanda magana ta gaskiya abinda ma kawai ya fi ƙwarewa a kai gadaji, akwai wanda ya fi ƙwarewa a kan sif kawai kowace iri ce, akwai wanda suka fi ƙwarewa kan dressing mirror, Magana kwata roba tayar ko kitchen cupboard zuwa kyamare, kowanne muna da ƙwararren wanda yake ya san su kuma ya san aikin su. Kuma kowanne ba wai mutum ɗaya ko biyu ko uku, a'a, duk wani wanda kake da buƙata ɓangaren sa zaka samu aƙalla ina da zaka iya samu aƙalla ko da mutum sama da mutum 30 zuwa 50, wanda kowanne ina da ana da wannan ƙwararrun wanda za su iya ɗaukar nauyin wannan aikace-aikacen da suke da su. Saboda haka duk ta fannin da ka bullo magana kujera kuwa, magana gaskiya, samun wanda ya fi mu ƙwarewa akan kujera gaskiya zai wahala, domin kowace iri ce muna da wanda ɓangaren su kenan, su aikin su kujera. Muna da wanda ɓangaren su kawai sa yaji suke, muna kuma da wanda suke su kuma aikin su kawai fenti, su kuma ba su da wani aiki sai fenti, kuma kowane irin fenti ne kake da buƙata za su yi maka. Amma ana ɗaukan su wanda za su iya zuwa gidaje, su iya zuwa duk abubuwa, ba inda ba sa zuwa suna yi. Wannan duk irin wannan abubuwa na fannin kafinta tsakanin da Allah har zuwa tamfurare zuwa abin da ya saba a talinta zuwa su ɗakin, ba irin wanda ba mu da su, kowanne muna da shi. Duk wanda aikinsa ya taso muna da wanda za a ce wani ga abu kaza ɓangaren ka ne ka je kai. Gaskiya muna da tsare-tsare. Tsare-tsaren da muke da shi shine muna da kwamitoci. Akwai wanda kawai aikinsu shine a wannan kwamiti, ko da mutum ne ya laifi za mu iya tura shi gurinsu, su za su bincika laifinsa, kuma su za su ga wani irin mataki ya kamata su ɗauka na hukuncin, wanda in sun yi hukuncin kuma za su dawo mana da shi, su tabbatar cewa abin da suka yi sun yi daidai, inda kuskure mu gyara, kuma ya yi shi kenan. Abu na biyu shine hatta wanda zai laifin ma muna da wanda za mu iya tura su je su taho da shi ba tare da cin mutunci ba ko wulakanci, hanya da ta tsari. Abu na uku shine hatta ga maganar shara, muna da wanda yake kwamiti ɗinsu kenan, su harkar su shara ne, da kawo ta da ɗauke ta, wanda har ma'aikatar Rima saboda mai duk za zo su ɗauke mana shara sai yana hannunsu, wanda su wannan mutane su suke da haƙƙin bi su karɓi kuɗaɗen da za su bi wa mutane shara, ko su suke da haƙƙin da za su ɗauko ainihin masu shara su kawo su gidan su share, wanda duk ƙarshen wata ake yin wannan gaba ɗaya ake share gidan. Wannan kenan. Abu kuma na uku da muke da shi shine muna da tsari. Za ka samu ɓangaren masu yin gadaje, kamar yanzu nan za ga ɓangaren nan ka gadaje ne. In ka duba wancan ɓangaren za ga cewar masu fenti ne, wanda su kuma nan shine ɓangaren su. In ka je can ba za ka samu shi kuma ɓangare ne wanda yake masu yin aikin kujera kowace iri ce, su kuma wannan shine ɓangaren su. Saboda haka ba mu yadda wanda yake aikin kujera izo ya shiga cikin masu yin aikin gado ba. Wanda yake cikin masu gado ba mu yadda ya je ya zauna cikin masu kujera ko masu aikin fenti ba. Saboda haka hatta ga yanda za ka shigo gurin ba muna da tsare-tsare ta yanda kan ma ka shigo sai an san yaya kai ka shigo kuma ta ina ka shigo. Saboda muna hafan muke siyarwa, wanda za ka sai fam, za kuma sa hotunan ka mu san cewa da shigowarka. Dalili shine na kare lafiyar mutane da kuma kare mutuncinsu. Abu na biyu kuma shine wannan ina jawo wa sana'a ita kanta inganci, domin kaga cewar babanka ne ya kawo ka ko yayanka, kuma da takarda da komai a rubuce. Saboda haka kaga dole za ka san girman sana'ar kuma ka san darajar shugabanka. Kuma ba ma yarda cewa dan ka iya aiki shikenan ka shugabanka butulci. A da ko da shugabanka ne ya laifi, abu da muke faɗa ka zo ka gaya mana in mai gidanka ya ma laifi. In muka kirawo ku da kai da mai gidan naka, in kai ne kake da laifi mu baka laifinka mu sasanta ku. In kuma a'a shi ne yake da laifi mai gidan, to shi ma mu bashi shawara mu kuma sasanta ku. In kuma a'a har akwai wani laifi wanda yake na cutarwa, wanda yake cutar da kai, muka yi ɗaya, muka yi biyu, muka yi uku, mai gidan bai daina ba, to muna iya ɗauke ka da gurinsa mu kai ka gurin wani mu haɗa ka da shi. Wannan shine tsari na ɓangaren wannan kenan. Ba da bayan wannan kamar kuma na shi yanayin misali na tsaro, akwai wanda muka bawa wanda cewar su kuma akwai mai gadi. Ka'idan mu abin da muke, muna buɗe gurin mu ƙarfe, muna kulle gurin mu 7, kuma 7 na safe muna buɗewa. Saboda haka duk mutumin da zai fi shigo ko ya hauro ba tare da lokaci yayi ba, akwai matakai da muke ɗauka na hukunta shi. Ba da bayan haka muna da ƙa'idoji, ba a yi mana faɗa. Yanzu duk wanda suka yi mana faɗa, in dai har kun yi doke-doke, to kowane mutum a ƙa'ida sai ya biya mu 3,000 3,000. In kuma har abin ya kai zage-zage ne, to za mu iya dakatar da mutum. In ku kai sata har muka kama ka da cewar laifin sata ne, to abin da muke ma dama za mu duba hukuncin da kai daidai irin yanayin satar ka, a ƙarshe dai za mu kore ka.
In kuma ka karɓi kuɗin mutane kai musu aiki ka ɓata musu, gobe muka sasanta, jibi muka sasanta, muka ga abin naka yayi yawa, ya kai ɗaya zuwa biyu zuwa uku, to magana ta gaskiya mukan kirawo ka ne mu ɗau tsari na cewar ga matakan da za mu ɗauka. Mukan kai mutum wajen 'yan sanda, da kanan mukan kai mutum har kotu, domin in abin da ima ga cewar yana cutar da mu, ba za mu iya yadda da cewar yana yin abu ko kuma dai ya ɓata mana suna ko dai ya cutar da mu ba. Saboda haka ko da ainihin wani mutum ne ya ba da aikinsa, ba ma yadda cewar mu ɗaure ma gindi ka zo ka cuce shi ko ka zalunce shi, kamar yadda kai ko ba za mu bari wani ya zo ya ci maka mutunci ba. Sakamakon matsalar da muke samu ne, sana'a ce muke yin ta duk da gudunmuwar da muke bayarwa a ƙasar nan, amma matsalar da muke samu, mutane suna ganin kamar sana'ar mutanen masu sana'a ba su da kirki. Domin haka muke ɗaukan gyare-gyare na tsari. Don haka muka yi jari, muke ƙoƙarin cewa mu zo muna da dogaran kayanmu na kanmu, wanda in ka zo sai dai ka siya ka ɗauka abin ka tafi, ba sai ka jira mu wani ba da aiki ba. Kuma duk mutumin da zai ba da aiki, za mu yadda cewar bai ba da aiki ta hanyar da zai cutar da yaron mu ba. Mu ko ba za mu bar yaron mu ya cutar da shi ba. Dan ka'ida akwai wanda wallahi har fursun mun kai su, ba mun kai su fursun ko mun kore su kan sun zalunci kwastomomi. Abin nasu ba ɗaya ba biyu ba, amma ga abin ya huce misali. Saboda haka wayannan matakai da muke ɗauka na tsaronmu da yadda za mu kare abubuwanmu da yadda muka tsari, gaskiya alhamdulillah ba wani abu da za mu ce sai godiya ga Allah. Ba waye mu ba ne, amma Allah ya kare mu kuma Allah yana rufa mana asiri. A gaskiya dangane da ƙalubalen da muke fama da shi a sana'ar mu, gaskiya akwai su. Na farko ƙalubalen da muke haɗuwa da shi shine kamar yadda na fara faɗa a farko, mutane sukan ɗauke mu kamar cewar ba mu da kirki, amma a halin yanayin yadda abubuwan yake, ya kamata mutane su dinga bincika. In ka zo ka ga mutum an ce bayi da kirki, to meye abin da ya faru har aka ga rashin kirkinsa? Yanzu misali, mutum ne zai zo ya baka aikin misali ₦150,000, sai zai ka 20,000 ko 15,000 ya baka, wata ran zai ka 5,000 ya baka, wata ran ka 3,000 ya bayar. To in ka haɗu da mutumin da bashi da jari, kaga a ƙarshe dai wannan kuɗin da kake bashi kaga kashewa zai. Saboda haka kwastomomi suna da matsala wajen haddasa cewar kafinta ba su da kirki ta wannan hanya. Amma duk mutumin da ka bashi aikin 150,000, ka 20,000 ko 15 ka baya, baka so aikin ba, ka so matsala. Kuma wata ranka baya 5,000, wata ranka a ƙarshe ka kai wajen wata 6 ko 3 kana bashi kuɗi. Amma in dai har mutumin kirki ne, ka baya aikin 150,000, ka naira 100,000 ka bashi, ka ce rana ita yau kake so ka ga zo karɓi kayanka, to in dai ba mutumin banza ba ne, da wahala ka zo ka tarar bai yi ba kuma bai samu riba ba. Saboda haka wannan shine ƙalubalen da mutane muke fama da su kan cewa ake cewa ba mu da kirki. Amma a zahirin gaskiya sakamakon haka su ma kwastomin suna da laifi. Amma duk mutum da zaka bashi aiki, tsaya bisa alƙawari, kuma me abin da ya kamata ka bashi wanda kai ka san ka bai, dole ya tsaya ya aiki. Abu na biyu kuma shine, mu kuma abin da muke nuna wa mutane shine, duk sanda muka yi magana da kai, muka yi ma alƙawari, akwai alƙawarin da sai ka zo ka faɗi na kwana 3, alhalin aikin nan dai mai kyau kake so, ya kamata a ce an kai sati 2 ne, amma sai ka ɗebi kwana 3. To kaga wani ina ganin zai samu kuɗi, ba zai ƙi karɓa ba, amma zai dinga ce ma kaza kaza har ya kai ga yanda yake so, sannan ya zo ya haɗa. Wannan ma akwai matsala. Sakamakon wannan ƙalubale da muke fama da ya, saboda haka muka ce to bari mu sa jari. Duk mutumin da zai zo zai aurar da yarsa, zai mai ya zo rana ɗaya, ga kayan ga su isiya, ya biya ya ɗauka. Saboda haka in ka ga yanzu mun karɓi oda, to sai dai abin da kai wanda yake a kan shagunan mu ba mu da irinsa, kuma ka aminta da mu, kaga muna da jari, ka ɗauka ka ba mu. Wannan kuma abubuwa insha Allah da mu ake fama da shi a baya na wannan ƙalubale na kafintoci, ana ganin cewa a ba su da kirki, gaskiya mun ɗau gyara muhimmi wanda daga yanzu har ga zuwa ga ababin da ya faru a baya, da wahala yanzu mutane su dinga jin ana kuka da kafintoci. Gaskiyar magana, yanzu kafintoci mu ake cuta. Ko da mutum ne zai zo ya ce ma Allah annabi, ko makocinka ko ya san ka ko kuna yi da shi yau da kullum, ya zo ya sai kayan 150,000, ya ce da Allah kai ma haƙurin an ɗaura aure zai kama 50,000, amma ka ba shi kayan. To fa in ka ba kayan ko ba zai ba kuɗin ba. Saboda haka wani ya cinye, Wani ya baka da guntu guntu, wani ma dole kana ji kana gani sai dai ka rabu da shi. Saboda haka maimakon mu da ake kuka da mu, gaskiya mu ake cuta wajen wannan, domin muna bin mutane kuɗi da yawa, kuma wani ma kuka zai saka maka, amma kana jin tausayinsa saboda kana ganin halin da ya shiga ciki. To amma in ka fa taimaka ma, to shi fa ba zai biya ma buƙatar ka ba, ƙarshe dai sai dai kuɗin na ya cutar da kai. Abu na biyu kuma da muke fama da shi, ƙalubalen mu shine gaskiya kayan aikin mu yayi kuɗin yana yin yawa. Wani lokacin kaɗan zaka waye gari sai ka ji an ƙara abu ₦2,000, ₦500, ₦300, wanda in kai lissafi a saitin kaya sai ka samu ƙarin 10,000 ko fiye da 10,000. To masu siyan kaya kuma abin da muke kira da su shine duk lokacin da mutum ya sai kaya 150,000, ya zo iji an ce kayan nan yau sai ya siya 120,000, kar ya ɗora mana laifi, ya duba laifin yanayin kasuwa da halin da ƙasa take ciki na yanayin tsadar kaya. Amma in baka bincika wannan ma za ka kamar cewa mu kafintoci muke ƙarawa, wanda galibi muna yin haƙuri mu da wahalhalunmu ma mu rage wani abin tun da sana'a ce ta hannu, domin mu rage wa jama'a. Domin gaskiyar magana ƙarin da ake mana ba shi muke yi ba. Duk abin da aka ƙara mana, to mu ba ma iya ƙara wannan abin. Wannan shine abubuwan da muke fama da shi. Gaskiyar magana kayan mu yana tsada, kuma sakamakon abin da yake damu shine don haka muke yanzu muke ƙoƙarin haɗa ƙungiya ta kafintoci Kano gaba ɗaya, wanda cewar duk abin da ya taso, ko da a gwamnati, ko da a ƙasa, ko da a jiha, duk wani kaya da ake siyarwa lalle a dinga waiwayar kafintoci kan ma a ce an ƙara farashi, a dinga waiwayar su cewa to yanzu kaya fa zai canja kaza. Amma sakamakon da ba mu da wannan samun ƙwaƙwaran ƙungiya, duk abin da aka ga dama sai a ɗora mana, tunda ba mu da wani ƙwaƙwaran baki da za mu yi magana. Amma yanzu gaskiya mun ɗau matakai na ƙwaƙwaran bakin da duk abin da za a yi na game da tsadar kaya da me muna buƙatar kafin a ƙara, kamar yadda sauran gurare na ci gaba ake yin su, sai an tuntuɓe ƙungiyar mu. So to kaya fa zai ƙaru ko kuma zai ƙaru, kamar yadda ƙungiyar ƙodago za ta iya zuwa an ka nemi wani ƙari, suka nemi abu a gwamnati, gwamnati ta zauna da su ta nemi sasanta. To mu ma abin da muke buƙata nan gaba da masu sayar mana da kayayyaki, za mu dinga zan wani ƙari ya samu za su neme mu, mu zauna da su. In ƙarin nan ya kai ₦5,000 ne, to mu ga cewar mun yarda da ƙari, amma bai kai 5,000 ba, domin za mu zauna ne mu kare kanmu, su ma su kare kansu. Saboda wannan ƙarin gaskiya shi ke cutar mu. Ka karɓa aiki a ₦150,000, an waye gari kayan aiki ya kai yanda kayan sai ya kai ma 200,000, me bi ba ka da kuɗin da za ka yi aikin. Saboda haka kaga a gurin kwastominka kai girmanka da mutuncinka ya ba, domin za su ce ba ka da kirki. A kira da kafintoci a duk inda kafinta yake da sauran masu sana'o'i, hatta ga 'yan kasuwa, ba abin da yake ceton mutum in banda gaskiya da amana. Ina roƙon mu da cewar duk abin da za mu yi mu tsaya kan gaskiya da amana. Gaskiya da amana ita ce wacce za ta sa a duk abin da kake nema a rayuwarka ka same shi. Domin kusan gaba ɗaya ba abin da yake damun mu a ƙasar mu irin rashin amana da gaskiya. Amma ina kira ga kafintocin mu gaba ɗaya da sauran masu sana'o'i da 'yan kasuwannin mu, mu tsaya gaskiya da amana tsakani ga Allah, kuma Allah zai taimake mu. Ba da bayan haka ina jajantawa 'yan uwanmu kafintoci na Gandu wanda Allah ya jarabe su da gobara, da fatan Allah ya mai musu da alkhairi. Sauran kasuwanninmu na Singa, kasuwar Kurmi da sauran duk inda aka yi waɗannan gobara wanda ya faru na abin da ya faru a wannan, ina musu jaje, Allah ya mai musu da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar musu da alkhairi, Allah ya saka musu, Allah ya mai musu da alkhairi, kuma Allah ya kiyaye gaba. Ba da bayan haka muna matuƙar godiya da irin yadda duk abubuwa aka samu samun ci gaba a abubuwa na kasuwancinmu da sana'o'inmu. Sannan kuma muna fatan shugabannin da muka zaɓa da hannunmu, Allah ya ba su nasara kan al'amuransu na gaskiya da suka aiwatar. Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya ba su mataimaka na gari wanda za su ba su shawara ta gari su aiki na gaskiya. Kuma mu kuma mu guji zagin shugabanninmu, domin zagin shugabannin ba shine zai kawo mana nasara akan abin da muke nema ba. Abin da ya faru, kamar abin da Annabi ya ce, mu musu addu'a, Allah ya ba su nasara kuma Allah ya shirye su. Mu kuma Allah ya ba mu iko riƙe gaskiya da amana. Ba da bayan wannan kuma duk abubuwa da muke fama da shi a ƙasar mu, Allah Ubangiji ya yi mana wannan hali na tsadaka da rashin ciniki da rashin kuɗi da ake fama da shi. Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Wasalam, a huta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mustapha Sale, zababben sakatare na wannan ƙungiya ta Lale Furnitures Multipurpose Cooperatives.
Wanda muke a nan Lale Sinima, Aminu Kano, Goron Dutse. Wannan kasuwa tamu, insha Allahu muna sa ran za ta zama cikakkiyar kasuwa wacce za ta zama kusan duk Kano State babu kamata. Kuma alhamdulillah, a yanzu ma a cikin wannan abin da muke, in ka duba ka ga zunzurutun matasa wanda suke a cikin wannan gida suna gudanar da sana'a a cikin wannan guri, wanda duk ka zaga garin nan gabaki ɗaya ba za ka samu guri kamar irin wannan ba, inda muke fitar da kayayyaki kuma modern ɗin kaya. A kowane lokaci za ka ga basira ake yi, ake fitar da sabon pattern na kayayyaki a wannan guri. Saboda haka muna kira da gwamnati da idan ta zo ta ga wannan abin da ake yi, to ya kamata a ce duk wani ɗauki da gudunmawa da kuma al'amura da kayayyaki na zamani wanda gwamnati ya kamata ta shigo ta tallafa wa waɗannan matasa da suke cikin wannan gida.
Assalamu alaikum. Sunana Sunusi Ibrahim Mafarari, zaɓaɓɓen PRO na wannan ƙungiya ta Lale Sinima Furnitures Association. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana da waɗannan baƙi namu na gidan TV da suka kawo mana ziyara, kuma suka ga yadda muke gudanar da al'amuranmu da harkokinmu na kasuwanci. Ya shiga fat-fat, guri-guri, ya gani, ya ga inda ake yin 'yan cabin, ya ga masu laminating, ya ga masu kujeru, ya ga inda ake yin fila da masu feshi da masu shadow. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan abu.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, nan za mu rufe labulen wannan shiri, sai kuma wani makon Allah ya sake sada mu, za mu kawo muku wasu daɗaɗɗen shirye-shirye a cikin wannan shiri namu na Ba Maraya Sai Rago. A sha kallo lafiya tare da ni, Mahmud Muktar Daneji.